'Yar gata ce. Babi na 72. Bismillahirrahmanirrahim. Yanzu da bakinki kika kira ni ai. Ƙawata ce ta samun. Ko ma dai menene, ki dawo gida yanzu ki zo ki buɗe min gidana. Gidan biki fa nake. Allah ya sa gidan mutuwa kike ki dawo. Ruki, bana wasa da ke. Gaskiya ni kam da sake wallahi. Zan saɓa maki, kina ji na? Wallahi na baki minti 20. Ɗing ya kashe wayar. Dogon tsuki ta ja, wane za ta cire bakinta. Allah ya sawwaƙa wallahi. Daidai nan ƙawayenta suka iso. A Ruki mama, ya ana buduri ke kina nan? Ki bari kawai mams. Adil ne wai ya dawo gida. Me kike nufi? Ta tambaya tana tauna cingam. Yana nufin na koma gida. Dalili? Ta sake tambaya. Na yi rufe gidan ne kafin na fito, kuma ba key a gunsa. Yo ba shi da gidan abokan da za su kafin nan ne? Ni fa ba ni son takura a rayuwa wallahi. Shi ya sa ba zan iya zaman aure ba. Shi kenan mutum ba shi da 'yancin kansa sai abin da wani ya faɗa? Ki bari kawai mams. Kuma fa bai taɓa dawowa gida war haka ba. Ke kin san me? Kai Ruki ta kaɗa. Ki share sa kawai. Ki bari sai magariba ki koma gida. By then an gama duk abin da za a yi a nan. Ke baki san Adil da surutu ba ne wallahi. Ce mai za ki yi key motar ki ya ɓace, da ƙyar kika samu. Amma fa kin kawo point wallahi. Hakan za a yi. Five suka yi sannan suka koma ciki suka ci gaba da karya kwankwaso. Adil har ya gaji da kiran Ruki mama, gashi har ta ƙara 15 minutes akan 20 da ya bata, amma bata dawo ba. Wannan raini da me ya kama? Cikin motar sai ya koma ya yi zaman jiranta. Sai can 7:45 ya hango wutar motar ta. Yana nan zaune a motar har yanzu. A natse ta fito ta buɗe gate ɗin sannan ta ƙarasa gun motar nasa ta yi knocking bisa window. Ko ɗaga kai ya kalle ta bai yi ba. Yin hakan sau biyu ya sa ta koma motar ta ta shiga. Tana cikin kunnawa Adil ya sa kai ya shige gidan. Sannan ya jira ta ta rufe da kwaɗo ta iso ta buɗe musu entrance door. Sai da ta shiga ya bi bayanta. A falo ya tarar da ita. Sa'an wasanki ne ni ko? Ya faɗa mata. Kamar ya sa'an wasana kuma Adil? Bin sa take yi a hankali gudun ya hana ta kuɗin kashewa. Ban sani ba. Minti nawa na baki kuma mintuna nawa kika ƙara a kai? To ka tsaya mana ka saurari dalilina. Key mota na ne ya ɓata a gidan bikin, da ƙyar na samu. Da kin ganni sanye da pampers ne sai ki ce min haka. Wallahi Ruki ki sani ba tsoron ki nake ji ba. Ina ɗaga miki ƙafa ne ina ganin ba ki da lafiya. Wallahi kin ji na rantse idan kika sake taka waje ba da izini na ba, Allah ya isa a matsayina na mijinki. Idan kuma baki san ma'anar hakan ba, try it ke da mahaliccinki. Yana kaiwa nan ya fice zuwa ɗaki inda ya hau tunanin Zainab. Dogon tsuki ta bisa da shi. Wallahi ƙaryarka ne. Sai kuma ta kaɗa kai, ya zan yi yanzu don Allah? Gobe dinner, ba na so na yi missing ɗinta. Shi wannan Adil ɗin yana da problem wallahi. Mazajen kowa na barin su su yi yawo amma ban da shi. Wallahi sa'an kaɗai ka fi ni gaskiya a nan. Da na zaune kan cikinka. Ɗayan ɗakin ta nufa ta canza kayan jikinta zuwa light and simple one. Sannan ta fito ta nufa kicin. Supageti mai rai da lafiya ta dafa tare da haɗa mai mango juice. Sanin yana son shi. A dining ta jera sannan ta koma ɗakin da ta fito ta feffeshe jikinta da turare tare da sake shirin da ke jikinta. Ɗakin nasa ta nufa, inda ta tarar da shi miƙe bisa gado ya zura wa silin ido. Ko bata tambaya ba ta san tunanin Zainab yake yi. Ita tun tana kishi ma har ya zame mata jiki. Zizin ma ta dawo ita bata da case. As long as zai na bata kuɗi zai kuma barta tana fita anguwa ba matsala. Kan gadon ta ƙarasa tare da hayewa ta end ɗin da yake ta zauna. Baby, ta kira sa cikin wata tantiriyar murya. Ko kallonta ma bai yi ba balle ya san tana yi. Haba baby, I'm sorry don Allah. Nan ma banza da ita ya yi. Baby, yanzu ba za ka ɗago ido ka kalle ni ba ma? Na ce ka yi haƙuri, da gaske key mota na ne ya ɓata, kai ma ka san ba zan shanya ka haka kawai ba a bakin gate. Yi haƙuri ka ji, I'm sorry. Sai a nan ya juyo yana kallon ta. Sake banƙaro mai da ƙirjinta ta yi. Tashi mu je ka ci abinci, dinner is ready. Ki je ki ci, ba na jin yunwa, ya yi maganar yana kawar da kallonsa daga gare ta. Sabida baya cikin yanayin. Tunanin ya zai dawo da Zainab ne ke gabansa. Babe, ka ci lunch ne da za ka ce ba ka jin yunwa? Yi haƙuri mu je. Haka ta yi ta lallaɓa sa sai da ya tashi. Bayan ta yi serving nasa ta ce za ta yi feeding nasa, sam ya ƙi. Shi wai shi zai ci da kansa.
Zama ta yi gefensa sai daɗaɗan kalamai masu sanyi-sanyi a zuciya take ta yi mai. Can da lokacin barci ya ta sake ɗaukar wani wankan ta sa wasu arnan sleeping dress nata. Ga ta daman ba kaɗan ba. Shishshige mai ta riƙa yi daren ranar sai da ta yi turning nasa on. A ranar ba ƙaramin pleasure ta ba wa Adil ba. Da asuba ta tashe su suka yi wanka suka yi sallah. Da safe ta haɗa mai breakfast tare da shirya sa for office. Suna cikin karyawar ta kira sa a hankali. "Baby," kamar ba zai amsa ba ya ce, "Me?" "Baby, baka haƙura ba har yanzu?" Yi ya kamar bai ji ta ba. "Na fa san kana ji na. Me kake son in sake yi maka domin ka haƙura? I'm sorry, ka ji?" "Na ji, ya wuce." "Meaning ka yi haƙurin?" Nodding kai ya yi mata. "Thank you baby, I love you." Nan ma kai ya yi mata nodding. "To baby, ka ja baya da Allah ya isan kenan daga kaina? Ai dama na san ba tsakani da Allah ba ne kike duka wannan abubuwan nan da kike yi." "Allah tsakani da Allah ne, please ka ja baya da Allah ya isan, ka yi haƙuri. Ba zan sake fita ba sai da izininka. Amma in case of state of emergencies, ka ga ya zama dole. Da Allah ya isanka a kaina kuma ka ga ai da akwai matsala." Shiru ya sai cin abincinsa yake. "Baby, ba za ka ce ka yafe ba? Me kake so for lunch yau?" Kai ya ɗago yana kallon ta kamar ba zai yi magana ba can ya ce, "Na ji, na ja baya da batun Allah ya isan, you are free." "Yeah, thank you." Nan da nan ta taimaka masa ya gama breakfast. Saɓanin kullum yau har gun mota ta raka sa. "Baby, zan samu 5K please?" "Again?" Ya yi maganar yana tada injin ɗin motar. "Ke wai ATM machine kika maida ni ne ko me? Kullum cikin tambayar kuɗi. Na ga ko shi ATM machine ɗin ma wani sa'in cewa yake ba kuɗi." "Haba mana don Allah, bikin ƙawata fa ake, shi kenan sai ana yi mata manni ni sai in tsaya ina kallon su. Yi haƙuri please." "Ruky, ba ni da kuɗi, ki yi haƙuri yau. Dubu nawa na kashe miki tun da muka shiga month ɗin nan? Ni ba dogon surutu na buƙata ba. Za ka ba ni ne ko kuwa a'a? Ke ma kin amsa da kanki ai. Ya ma kyau wallahi." Tana kaiwa nan ta bar wajen. Sai ka ce ATM machine, kullum ba ni wannan ba ni wancan, ba zan ba da ba. Ita ma a ciki sai gunguni take tana zagin sa. Wallahi ba abincin ranar da zan girka da kai, aikin banza kawai. Tunda ta san inda yake ajiye wasu kuɗaɗensa ya sa ta saki murmushi sannan ta nufi ɗakin. Cikin pocket na wani sweet nata ta sa hannu ta zaro ɗimbin kuɗaɗe. 10,000 ta zara ta mayar da sauran. Sannan nan da nan ta shirya gidan biki abinta. Dinner da sai dare za a soma amma don neman yawo tun yanzu za ta ita. Yau ne kawai Adil bai je gidan su Zainab ba. Ya je gida gun maminsa. Bayan sun ƙare cin lunch take tambayar sa ya rayuwa. Kai zalla ya kaɗa mata. "Wai kai da Ruky ne har yanzu?" "Mami, in kina yi wa Allah ki daina ɗauko min zancen Bayarabiyar can. Anytime we are together." "To Allah ya baka haƙuri, me ke damunka?" "Zainab, ina so ta dawo. For the past 2 weeks ina zuwa gidansu amma burodanta ya ƙi haƙura ya bar ni in yo bikonta." "Itan ta yarda za ta dawo ma ne?" "Ba ta yarda ba amma na san za ta yarda." "Auta, ni da za ka ji na nawa ka haƙura da ita kawai." "Ba zan iya ba," ya yi saurin katse ta. "Ina son ta sosai. Ina son ta." "To me kake so a yi?" "Ku je da uncle ku min bikonta." "Wannan abin kunya har ina? Yacce ka wulaƙanta yarinyar nan, ke ma haka za ki ce wato? Wai akwai wanda baya making mistake ne a duniyar nan? I miss Daddy wallahi. Na san da yana nan sai ya min abin da nake so. Kar ku jin zan ci gaba da trying luck ɗina har sai na samu na shawo kanta da familinta. Me yayi zafi kake magana haka Auta? Sanin kanka ne ina son ka sosai. Shi ne ba za ki iya zuwa ki yi wa mom na Zainab magana ba?" Ya katse ta. "Ina love a nan? Abin da kake so kenan?" Gira ya ɗage mata. "To shi kenan, Allah shi kai mu gobe zan yi wa baffan naka magana." "Yauwa, ko ke fa Mami?" "Na gode kin ji." "Ba komai. Amma Allah ka daina min magana gatsau-gatsau haka. Uwarka ce ni fa ko don bani dukan ka ne?" "Duka fa kika ce Mami." "Wuce nan ai yanzu." Yi ta yi kamar za ta mare sa take miƙe daga kan kujerar tare da ja baya. "To ni zan koma gida sai gobe." "To Allah ya kai mu, ka gaishe da Ruky." "Ki kira ta ku gaisa, ni ba zan gaishe ta ba." Hmm, su Auta manya. Yana murmushi ya fice. Sai bayan magariba ya dawo gida. A lokacin Ruky na gida tana shirye-shiryen fita dinner. "Har ka dawo ne?" Ta yi maganar tana jawo ƙofar ɗakinta. "A'a, ina hanya ne," ya amsa ta ba tare da ya kalle ta ba. "To ni na tafi."
Bai ce mata ƙala ba ta ja motarta ta fice. Can getting to 10 Adil ya shiga ɗakinsa tare da ɗauko sweet da yake saving kuɗaɗensa. Zaro su duka yayi ya ƙirga, sai dai a maimakon ya ga 100K sai 90K ya gani. Sau uku yana ƙirgawa amma ba gomansa. Danƙari. Ai ko ba ɓera suke da shi ba balle a ce su suka cinye goman. Kuma he is adamant bai zare ko ɗari ba daga cikin ɗarin. Ta ya hakan ya kasance? Ruky, Ruky sata ta fara min kut. Allah ya dawo da ke gida, wallahi za ki yaba wa aya zaƙinta. Bacci yake ji amma sam ya ƙi yi, yana jiran dawowar Ruky. Sai past 11 ta dawo gida. So kawai take ta kwanta. Tana sako ƙafarta a falon Adil ya jefa mata tambayar, "Ina kuɗina, ɓarauniya?" "Kamar ya kuma kuɗinka? Ka bani ajiya ne? Kuma ka daina ce min ɓarauniya. Na ƙara, ɓarauniya kawai. Zan ƙarasa gun in goga wannan bakin naki a ƙasa wallahi. Ina kika kai min 10K ɗina? Ni ban ɗauka ba," ta faɗa tana cire gwaggwaron da ke kanta. "Sai kin ci na jaki sannan za ki yi magana. Ina yake? Ko sai na gaya wa babanki kin fara min ɗauke-ɗauke tukun?" "To ai laifinka ne. Na tambaye ka ka ƙi bani, ba dole na je na ɗauka ba?" "Oh! Na san maganinki wallahi, ba ke ba ke ba allowance daga nan zuwa next 2 months. Wani irin rayuwa ne wannan? Zainab da ko ƙwandala baya haɗa ni da ita, ba ta taɓa cewa wani abu. Ke wace irin mace ce? Mark me, kin yi na farko kin yi na ƙarshe kenan wallahi." Baki ta murguɗa mai. "Kada ka bayar ɗin," ta faɗa a lokacin da ya shige ɗakinsa. Barka, na ɗan rage wasu canjin a nan. Washegari gidan Late Alhaji Ismail Yusuf. Zaune Mama da Umar suke a tsakar gida inda suka jiyo sallamar babban mutum daga waje. Sauri Mama ta yi ta koma ciki sannan Umar ya amsa. Baƙin fuska ya tarar, sai dai kallo ɗaya ya yi wa Mami ya gano mahaifiyar Adil ce. Yana kan wannan nazari ne ya ga Adil biye a bayanta. Welcoming nasu ya suka wuce falo suka zazzauna. Bayan gaisuwa suka yi mai ta'aziyya, sannan suka fayyace mai dalilin zuwansu, inda Mami ta buƙaci Umar da ya kai ta gun Mama, tana son yi mata magana. Sai kallace-kallace Adil yake ko zai ga Zainab. Bai ganta ba. Ba ta gida, ta je gidan Adda Maryam. Ba musu Umar ya kai ta gun Mama sannan ya dawo ya samu Adil da Baffansa. Haƙuri suka yi ta ba wa Umar inda Baffan Adil ke sake jaddada masa batun nadamar da Adil ya yi, and yanzu yana son Zainab. A can ciki ma abin da Mami ke yi kenan. At last Mama da Umar suka ce musu hakan ba damuwa ba ne, za su yi wa Zainab magana. Idan ta amince za ta dawo gare shi, idan kuma ba ta amince ba ba za su takura mata ba. Godiya sosai Mami suka yi sannan Umar ya yi musu rakiya. Kasancewar Mama ba ta gama zaman takabarta ba har yanzu. Ko cikakken minti ɗaya da tafiyarsu Adil bai yi ba Zainab ta dawo. Bayan ta yi fakin motarta ta fito ta ƙarasa ciki, tare da yi wa su Mama sannu inda suke yi mata sannu da zuwa. Su waye suka zo, Mama? Na ga wani mota ya bar gidan nan yanzu. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai.